Bismillahir Rahmanir Rahim. Shimfiɗar aure na kashi na 9. Gumi ke karyo ma mai martaba saboda ya san mace dai mai lafiya ba abin da za ta yi da Haidar a halin da yake ciki. Gaba ɗaya kansu ya kulle. Ana cikin wannan matsalar ne IG ya kawo ziyara ga mai martaba domin ya duba Haidar ɗin, don tun kwanaki ya samu labarin rashin lafiyar ta Yarima mai jiran gado. Sosai mai martaba ya ji daɗin zuwan nasa. Hajiya Maryam gun Hajiya Umma ta je, sosai suka yi murna da ganin juna, inda Hajiya Umma ke faɗin, kin ga dai abin da ya faru, an gama mana kurin baki shi zai gaji sarki, to ba sai ya gada yanzu mu gani ba. Haba anti Umma, wannan bai dace a ce daga bakin ke ki fita ba. Haidar faɗanki ne, ke ma addu'ar samun lafiya zaki masa ba murna ba, cewar Hajiya Maryam cikin nuna damuwa. To naji, ni ko Maryam ina Diana? Kwana biyu tunda ta tafi daga nan shikenan ba waya ba zuwa, ko Jamila ta kira wayar ta bata zuwa. Diana na nan lafiya lau, kawai dai yanayi ne nake ga yasa ba sa wayar. Bari in je in duba mai jiki mai martaba, suna tare da IG. Hajiya Maryam ta faɗi haka nan ta kawar da hirar Diana da ta jefo mata. Ba kunya Hajiya Maryam. Kawai Hajiya Umma ta bari ta nufi sashin da Haidar ɗin yake. Ko da ta gan shi hawaye ne ke bin idonta don ta san Haidar farin sani. Ganin shi a halin ta gan shi sosai ya gigita ta. IG Haidar na buƙatar abin da ba da halin bashi. Kuɗi na ko mulki na sun gaza da Haidar. Sun gaza ba Haidar lafiya, bare kuma wannan sabuwar matsalar ta taso masa. Mai martaba ya faɗi a lokacin da suka keɓe da tsohon aminin nasa wato IG. Mace ce sabuwar matsalar Haidar wacce aka gaza maganinta. IG ya buƙata. Aure, likitoci sun ce yana buƙatar mace a kusa da shi. Na rasa macen da za ta yarda ta auri Haidar. IG ya ƙarasa maganar cikin damuwa. Muna rare hakan ba za ta faru ba. Ina da ya da ke karatu a nan garin Diana, bari in tura a ɗauko ta ta zo ta gan shi. Na san Diana insha Allah ba za ta ƙi shi ba, in kuma ta ce ba ta so, akwai ƙanwarta, ita za ta amince. Don wannan matsala ce da dole a magance ta in dai da halin yin haka. Cewar IG cikin yanayin cikin tausayawa. Godiya mai martaba yake masa har da hawaye. Waya IG ya ciro ya kira direban Diana ya bashi umarni ya kawo ta gidan sarki yanzu. Sannan ya kira Diana ita ma ya bata umarnin ta biyo shi. Hankalin Diana in yayi dubu ya tashi, tsoro ne fal a zuciyarta. Tunaninta asirinta ne ya tono. Haka ta bi direban zuwa gidan ba don ta aminta da zuwan ba. Ko da suka shiga harabar gidan, dogarai ne suka yi mata jagoranci zuwa inda mai martaba da IG suke. Jiki a sanyaye ta shiga falon sai harɗewa take ta sinna kai. Mama na, iyayen naki kike yi wa kunya ko menene? IG ya tambaya yana murmushi. Tun daga shigowar Diana mai martaba ke addu'a Allah ya sa ta amince, saboda yana ganin ta yayi na'am da ita. Hannunta IG ya kamo ya miƙar da ita daga tsugunnan gaishe su da ta yi. Ɗakin da Haidar yake ciki ya kai ta har gaban Haidar ɗin ya ƙarasa da ita, sannan ya saki hannunta. Ko a mafarki ta ga Haidar a haka za ta gane shi, saboda son da take masa ba na ƙarya ba ne. Iya lokacin da ta ƙaurace wa gidansu kullum da son shi take kwana take tashi. Don haka yanzu ma tana ganin shi tausayi ne ya mamaye ta. Ta tsugunna a gaban shi tana kallon shi tana hawaye. Shi ne mijin da na zaɓa miki mamana, shin za ki yi min biyayya? Ki yi jihadi ki aure shi a yadda kike koko? Kina da ja akan hukunci na ba dole zan miki ba. IG ya wurgo mata tambayar ba tare da ta shirya ba. Wace irin magana ce wannan Alhaji? Ka san me kake faɗi kuwa? Diana ce zaka aura wa Haidar a wannan yanayin da yake ciki da ƙananan shekarunta? Cewar Hajiya Maryam wacce ke zaune a gurin tun shigowar ta duba Haidar ɗin. Hawayen da ke zubowa daga idon Haidar don ya ji sarai abin da duk ake faɗi. Wai shi da mata ke rububi. Yau shi ne ya rasa mai iya zaman aure da shi. Sai tallashi ake kaiwa an rasa mai ansarsa ko da sadaka ne. Maryam, ra'ayin Diana na tambaya fa ba naki ba, cewar IG cikin yanayi na damuwa. To ba ta son shi kuma ba za ta aure shi ba, cewar Hajiya Maryam dan IG ya gama kule ta. Ina son shi momi, na amince da auren shi, cewar Diana cikin matsanancin kuka. Ta kife a gurin tana rusa shi. Kina hauka ne Diana? Aure fa ba wasan yara bane, ba kuma abu ne na ɗan lokaci ba. Ta yaya zaki tauye rayuwarki ki yi tunanin ni fa mahaifiyarki ce, cewar Maryam wacce zuwa lokacin hawaye ya fara biyo idanunta na tausayin yar tata. Kin ga Maryam, ba na son shashancin banza. Ta yarinya ta amince da abu, ke kuma kina so ki sauya mata ra'ayi. Ke zaki zauna mata da shi? Ba ita ce ta ce ta ji ta gani ba, cewar IG cikin fusata. Ta ji ta gani ko dai kai ka ji ka kuma gani? Wallahi ko ni da nake uwarta ba zan amince da irin auren nan ba, kuma ko ita in baka janye ba sai na faɗa wa inna. Tana kaiwa nan ta fice daga sashen ran ta ɓace. In ban da abin IG, ta ya rayuwar aure za ta yi tsakanin Diana da Haidar? Ɗago ta ya rungume ta a jikin shi yana faɗin, Allah ya miki albarka mamana, insha Allahu ba za ki taɓe ba.
Cewar IG lokacin da yake rarrashin Diana. Mai martaba sosai yake mata godiya kamar wata sa'a da shi. Ta dai shiru ta yi ta sunkuyar da kanta ƙasa. Tunda har ta amince, ba na so in koma Abuja ba ɗaura auren ba. Ka san mata shaidanu ne, yanzu suka sako ta gaba, tsab za su sa ta sauya ra'ayi, wanda ba na son hakan ta faru. Da haka ɗaura auren yanzu, in ya so daga baya ta tare, cewar IG yana murmushi. Jikin mai martaba har rawa yake, kiɗime ya ma rasa da wanda baki zai wa IG godiya, kawai sai ya rungume shi ya sa kuka. Don a duniya ba abin da yake so sama da Haidar, shi yasa damuwar shi ta dame shi. Diana jin magana ɗaurin auren su da suke yi sosai jikinta ya sanyi, da haka ficiya ta yi daga inda suke. Maimakon ta je ɓangaren Hajiya Umma, sai ta yi wucewar ta sashin Hajiya Mami, wacce sosai ta murna da ganin Diana. Jajen abin da ya samu Haidar ɗin Diana ta yi mata gami da addu'ar samun sauƙi a gare shi. Sannan suka shiga hirar duniya. Cikin abin da bai wuce awa guda ba aka tara mutane a falon masu ruwa da tsaki dai a sha'anin mulkin garin suka shaida auren Diana da Haidar. Bayan kammala ɗaurin auren, jama'ar fada sai godiya suke wa IG bisa wannan namijin ƙoƙari da ya. Shi ko IG furucin Maryam na cewa sai ta faɗa wa Inna shi ya tsorata shi, don ya san Inna farin sani tsab za ta tsine masa in ya ce sai an yi dole. Shi yasa aka ɗaura auren kan ta samu labari. Hajiya Maryam ko gyara natsuwarta ta yi kamun ta shiga sashin ‘yar uwarta gudun kar ta gano damuwarta. Ko da ta shiga bata jima ba IG ya ce ta fito su tafi. Ko da ta fito tare ta gan shi da Diana da kuma mai martaba, sai jami'an tsaro da ke take musu baya. Haka suka sallama, sarki na ta godiya, fadawa na maimaitawa. A haka suka shige mota aka ja suka bar gidan. Ko a hanya Maryam cika take tana batsiya, ba Diana ba ba IG ba, dukkan su haushin su take ji. Tab tab, to in ta san an ɗaura auren ya kenan. Sun isa Abuja lafiya, sai dai har lokacin Maryam ta saka wa kowa ba ta sakarwa kowa cikin su fuska ba. A ranta a matuƙar ɓace yake. Kowa ɗakin shi ya wuce domin ya yi wanka ya huta. Diana tunda ta shiga ɗakin ta kasa zaune ta kasa tsaye. Anya ban yi kuskure ba kuwa? Ta yaya zamantakewar aure za ta yiwu tsakanina da Haidar? Shin shi ma yana son nawa ko kuwa? In ya samu sauƙi ba zai juya min baya ba kuwa? Wannan su ne tarin tambayoyin da ke ran Diana wanda ta rasa amsar su. Ya Allah, ban zaɓi Haidar da wata manufa ba, na zaɓe shi ne don irin son da nake masa. Allah, na san akwai tarin ƙalubale a tattare da hakan. Allah ka bani ikon jurewa, ka bani haƙuri a duk hali da yanayin da zan tsinci kaina. Ka bani ikon gyara shimfiɗar aurena. Cewar Diana cikin lokacin da ta ɗaga hannu tana roƙon Allah tana kuka. Aiki yana gama kimtsa ɗakin Maryam ya nufa. Zaune ya same ta tayi tagumi tana tunani. Zama ya kusa da ita sannan ya zame mata hannun daga tagumin da ta yi. Ɗagowa ta yi tana kallon shi a raunane. In wani ne ya ce min Maryama ta za ta aikata abin da ta aikata yau, zan jefa shi sal har in manta da shi saboda ƙaryar da ya yi wa matata farin ciki na mai son duk abin da nake so. Cewar IG ya ƙure ta da ido. Jikinta ne ya sanyi, ta kwantar da kanta a kafaɗar shi tana share hawaye. Maryam, a har kullum ina so in dinga yi wa rayuwa kallon in ke ce. Babu wata ƙaddara da ba za ta iya samun ki ba ko wani naki. Ki kaddara Aliyu ne Diyanar, ya zaki ji lokacin da ta rasa mai son ta alhalin lalura da take ciki? Mu dinga yi wa kanmu adalci. Mai martaba amini na ne, ke ma kin san hakan. Ba zai yiwu in gan shi cikin damuwar da nake da maganin ta in kasa ba shi ba. Tunda shi ma in ni ne zai mun fin hakan. Abban Diana, ba wai na kyamaci Haidar ba ne da wata manufa ba. Diana yarinya ce, ba abin da ta sani a fannin auratayya. Ita matsalar da aka ce tana damun shi, ta ya Diana za ta iya kawar mashi da ita? Bacin kasancewar Dianar mu budurwa ce ba bazawara ba ce. Diana ta sani a rayuwar fi sabilillahi? Alhaji, ta ya za ta rayu da mutumin da ita za ta yi masa komi? Ta ƙarasa maganar cikin kuka. Allah da ya hukunta su su zama mata da miji shine zai shige mata gaba, ki bar shi yayi ikon shi. Dan ban baro garin Kano ba sai da na tabbatar da aure ya ɗauru a tsakanin Diana da Haidar. Dan haka ki musu kyakkyawar fata, cewar IG cikin dakewa. Wani sabon kukan Maryam ta rushe da shi, shi abin ma dariya so ma bashi, dan lamarin na Maryam daban mamaki da dariya. Allah ko ki min shiru ko in miki bidiyon ɗora ki a status, haba sai ka ce yarinya, cewar IG yana dariya. Duka Maryam ta kai masa a ƙirji tana faɗin, ai dole ka ce haka mana, tunda ka kai mu ka baro, dole ka ce za ka yi min bidiyo. Rungume ta yana dariya cikin salon mantar da ɓacin rai da damuwa, ya zura harshen shi cikin bakinta ya fara aika mata da saƙo irin na manya tsofaffin hannu. Ba ƙara jin ɗuriyarsu ba sai washe gari da safe Maryam ta rako shi zai tafi ofis cikin ado na alfarma, sai murmushi take ya Ya manne ta a gefen kafaɗar shi. Ba alamun fushi ko ɓacin rai a tattare da ita. Ahab, ai shi dama kulki ayyukan na da yawa, ciki har da cire damuwa da ciwon kai. Har mota ta raka shi, har ta juya za ta tafi, ya riƙo hannunta yana murmushi ya ce, "An haƙura dai ko? Don ba na son fushin na irin na jiya. So nake in na dawo yau in baki tsarabar sabuwar Diana, tunda wannan takin ta yi aure." Ya ƙarasa magana yana sumbatar hannunta da ya sha jan lalle. Dariya ta yi ta ce, "Rufa min asiri. Ni da zan miƙa ya ɗakin miji shikenan kuma sai a jini da ciki, ‘'yata da ciki, wannan abin kunyar har ina?" Tana kaiwa nan ta ƙwace hannunta ta cikin gida tana masa bye bye. Murmushi ya shi ma ya mata. Haka kawai yake jin natsuwa a duk sanda ya ga Maryam na nishaɗi. A cikin gidan ko tana shiga cikin ɗakin Diana ta nufa, wacce ke kwance a gado tana bacci. "Amaryar gidan namu har yanzu bata farka ba, a lalle zaki kula da angon naki?" Cewar Hajiya Maryam lokacin take yaye bargon Diana. A kunyace Diana ta farka ta miƙe zaune tana rufe ido. Dariya Hajiya Maryam ta yi, sannan ta janyo ta jikinta. Ta rungume tana faɗin, "'Yata jaruma ce, na jima da sanin haka, kuma tana da tausayi. Diana, ko abin da ya faru tsakaninki da Haidar a baya, na san son da kike masa ne yasa har kika kai ti ɗin. Kuma wannan son har yanzu bai bar zuciyarki ba, shine ya jagorance ki da amincewa da aurensa. Diana, ba zan hana ki abin da kike so ba in dai bai saba wa Allah ba. Ina miki fatan alkhairi a gidan aurenki. Allah ya kawo miki komai da sauƙi." Rungume ta Diana ta yi tana kuka tana faɗin, "Na gode Momi, Allah ya bar min ki." Mai martaba ne zaune da Hajiya Umma da Hajiya Mami da Jamila da Kamal da Aminu da Jabir da Musa, wanda suka kasance 'ya'yansa manya ne da matansa. Cikin natsuwa ya fara magana ta yadda za su fahimce shi. "Haidar na buƙatar addu'a game da matsalar da ta afka masa. Muna masa addu'a Allah ya sa jinya ta zame masa alkhairi. Jiya na yanke shawarar aura masa aure don samun sauƙin wasu lalurorin nasa." Dariya suka malce ta katse shi, inda Hajiya Umma ta ce, "Ita ko wacce mai tsautsayin ta kabarce ta amince da auren nakasashe." Sosai kalmomin Hajiya Umma suka so ran mahaifiyar Haidar da mai martaba. Daurewa ya ba ta amsa da cewa, "'Yar gidan Amini na IG Diana, yarinyar kishiyar ƙanwarki da ta rasu, ita ce Haidar ya aura a jiya da yamma bayan sun zo diba shi. Ta yi na'am da Haidar ɗin, kuma cikin hukuncin Allah an ɗaura masa aure." Ya ƙarasa magana cikin ɗaure fuska. A zabure Jamila ta miƙe ta ce, "Abba, Diana fa ka ce?" "Ƙwarai, Diana fa," ya ba ta amsa. Ai ko hannu ta ɗora a ka ta sa kuwa tana faɗin, "Amma Diana, kin munafince ni, wayyo na shiga uku. Sai dai wallahi baki yi min hakan ba a banza ba," ta faɗi tana kuka. Hajiya Umma a fusace ta kamo Jamila ta rungume, sannan ta ce tana kallon Mami, "Ke kin sani ba kanwar lasa bace, kuma wallahi kun yi kaɗan ku munafurce ni a gidan nan da raina da lafiyata." Tana kaiwa nan ta bar falon fu kamar kububuwa, ‘'ya'yanta na mara mata baya. Hajiya Mami cike da fara'a ta ce, "Ran kai daɗe, wannan kyakkyawan albashir ai ya fi gaban tukuici, sai dai addu'a. Yarinyar tana da kirki ga hankali, wallahi na ji daɗin wannan haɗin ba da wasa ba. Allah ya saka maka da alkhairi, tabbas kai uba ne ga Haidar." Ta ƙarasa maganar hawaye na biyo idonta na murna. "Hajiya, godiya za mu yi ma Allah, mu kuma gode wa iyayen yarinya," cewar mai martaba. Hajiya Umma na barin falon nan ba Hajiya Maryam ta nemo a waya ta kira ta. Aiko tana ɗagawa ta fara zuzzuga mata masifa. "Ni kika manafinta Maryam? Har mijinki aura wannan tsinannen aure da yarsa, amma baki iya shaida min ba? To wallahi ki rubuta ki ajiye, kejin ukuba kuka kawo ta. Za ku san kun munafurce ni." Tana kaiwa nan ta kashe wayar ba tare da ta jira amsar Hajiya Maryam ba. Sosai abin ya so saran Hajiya Maryam, har kuka ta yi don baƙin ciki. Haka lokaci yayi ta tafiya, Hajiya Maryam gyaran yarta take yi ba da wasa ba. Ko kaɗan hargagen Hajiya Umma bai dame ta ba, kuma ta san Diana farin sani kura ce ta lafiya, in suka kai ta bango duk za ta iya maganin su. Diana ta yi wani kyau na musamman, ta ƙara ƙiba gwanin burgewa. Hajiya Maryam kanta burge ta take yi da ta sha gyaran. Kayan ɗaki na gani na faɗa na 'ya'yan manya IG ya yi wa Diana, inda aka ba su sashi guda ita da Haidar ɗin, wanda ba idan IG bai ƙawata mata ba shi ba da kayan alatu. Lefe akwati 36 Mami ta haɗo wa Diana, inda 'yan uwanta suka kawo lefen wanda sosai su Hajiya Maryam da muƙarrabanta suke yabawa. Kai ta IG ya je da kanshi ya sanar da inda batun auren Diana, amma bai nuna mata mijin na da wata lalura ba. Sosai inna ta murna, inda ta ce ana tashi tarewar a sanar da ita. Kwana 2 tsakanin aka taho da amarya zuwa gidan mijinta. Ta ci kuka har muryarta ta daina fitowa. IG ya yi rarrashin duniya ta daina kuma Kukan amma ta ƙi dainawa. Haka aka tafi da ita zuwa gidan mijin nata. To, masu sauraro, a nan za mu dakata.